Alhaji Aminu Balele Kurfi ya ce a iya sanin su Mamman Daura na da cikakkiyar lafiya, sai dai ya tafi ƙasar Ingila ne domin ya gana da likitansa domin ya bashi shawarwari kamar yadda ya saba, kasancewar duk wani mutum mai shekaru irin nasa yana da buƙatar kulawar likitoci.
To alhamdulillahi, mu wannan mai gidanmu yana takawa da ƙafafuwan shi kuma lahiyar shi lau, sai dai kowane ɗan adam ba za ka rasa shi in ya haya 50 da wani ciwo ba.
Har ila yau Aminu Balele Kurfi ya musanta rahotannin da ake yadawa cewa Mamman Daura ya kamu ne da cutar COVID-19.
London za ta amshe ka kana da wannan abun, wannan ciwon. In shi mai haɗi mahaukaci ne, shi mai saurare ya san yana da hankali. In shi mai watsa ne, an shirya wannan labari ne dama ba za ka hana su ba. Ya za a watsa wannan gwamnati? Shi wannan kafa watsa labari ita ce wadda ta yi shiga gaba wajen muna demokaradiyya. Ta ya za a yi juyin juya hali a Najeriya? Cikin manya-manyan masu wannan kafar watsa labaran yana cikin waɗanda ke neman juyin juya hali. In ba Najeriya ba, a duk duniya Amerika ka isa ka yi, in kai hukunta ka za a yi. Hukunci kila ana iya maka ɗaurin rai da rai ko kuma ba a san inda kake ba ma. Ka ce za ka juya gwamnatin Trump kuma ka kwanta ka zauna lahiya.
Da ya juya ɓangaren irin haɗarin da ke tattare da yaɗa labaran ƙanzon kurege musamman a yanayi na mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan, ya ce akwai buƙatar a riƙa duba abin da ake furtawa.
Ko muna so ko ba mu so, dole mu tashi mu kare demokaradiyyar nan. Ana so a watsar da ita. Kuma akwai hujja wanda ya ce a juyin juya hali mu kenan. Hujja wannan ce hujja ta ɗaya kenan. Na biyu, ka je a takara ta shugaban ƙasa. Mai wannan jaridai ya kasa cin jihar shi, ya kasa cin ƙasai, ya kasa cin jihar shi, ya kasa cin ƙaramar hukumar shi, ya kasa cin gundumar shi, ward ɗin shi, ya kasa cin polling station ɗin shi, runhon shi.
Kazalika ya danganta wannan lamari da wani bita da kullun siyasa da ake yi wa Mamman Daura sakamakon kalaman da ya furta akan mulkin karɓa-karɓa a ƙasar nan.
Ya ce kawai cancanta. Daga kawai na ce cancanta sai kawai ka taso ka ce baka cancanta ba kenan. Ai da an ce cancanta, wa ni cancanta? Ko Inyamiri ne kai, ko Bayarbe ne kai, ko Bahaushe, ko Ibibiyo, ko kare kare, ko Tibi, ko Jukun. Daga an yi cancanta sai kai ta ihu. Ba a ce ba ba kai ba. An ce wanda ya cancanta, wannan kalmar shine a Najeriya ta zama matsala. Wannan kalmar ita ce a Afirka za ta zama matsala.
Daga ƙarshe ya ja hankalin jama'a da su fahimci cewa Mamman Daura baya riƙe da wani muƙamin gwamnati, wanda hakan ya sa yake da damar bayyana ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan Najeriya.
Shi ba gwamnati ba ne, kuma ba cikin gwamnati yake ba, kuma ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Yau in Lai Muhammad ya wannan magana shine matsala, ko Garba Shehu, ko Femi. Amma dan kana kusa da ɗan uwan shugaban ƙasa ko aminin shugaban ƙasa sai a hana ka.
Matsalar yaɗa labaran ƙanzon kurege abu ne da ke ƙara yaɗuwa a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, wanda hakan ya sa masana ke ganin akwai buƙatar a tashi tsaye domin kawo ƙarshen wannan al'amari. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmed Huzaifa, labaran Liberty.